Ke awo sabon gundumi na ɓangaren Gurmada. Na hango Rabe Bahagon Ebola na baya shawara, yana gaya masa cewa sai ya kama jikinsa. Sabon gundumi ba kanwar lasa ba ne, hatsabibi ne. Bayan ya gama baya shawarwari, Rabe ya yi kamar bai baya wata shawara ba.
Kai kai da wani ya gani da gari ba zai zube ya zube wala turki a biya su mana, a biya su mana. Gaisuwa da kai da hajiya, wallahi ana cewa wani uba ya daga ba sarki ne isha sarki.
Kare da gyara ɗauki ba daɗi, dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe ciyaman na Maliki Argungu a cikin garin Ogere, tsakanin shi Zumuɗi da ɗan Abi Bahagon ɗan Abi, sai shi aljanin dila daga ɓangaren Gurmada. An taka tsakanin shi Shagon Ali Kanan Bello na ɓangaren Arewa Jamus, shi ne mai gajeren wando bula, shi ne daga ɓangaren Arewa Jamus. Wannan mai gajeren wando ja shi ne Autan Dogon Magaji daga ɓangaren Gurmada. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe ciyaman na Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, kai dambe, yaro na so na sauna. Ga dambe nan dai, ga ana ɗauki ba daɗi. Shagon Ali Kanan Bello shi ne mai gajeren wando bula. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, kai dambe, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai. Shagon Ali Kanan Bello ya ci ƙasa yanzu yanzu a gidan dambe ciyaman na Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Allah ka kaddara faɗuwa.
Shi da Autan Basiru, Autan Basiru daga ɓangaren Arewa Jamus shi ne wanda bai da hula ja, mai gajeren wando bula a ciki.
Ina ina
Dutse Dutse, Dutse Dutse shi ne mai jan hula a kansa, shi ne mai gajeren wando baki, mai gajeren wando ja a ciki, shi ne mai safa a kafansa. Ga dambe nan dai.
Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare da garkuwar dutse. Wallahi ga Alhaji Audu nan na kallon ka. Wallahi ga dan maga kyauta Alhaji Audu, gaishe ka shagon dogon magaji. Wallahi ga dan nan da nasa za ta kai kallo targaɗe dutse ya aka ne aka ta Basiru ya hana bisha Abdullahi na nasa za ta kai kallo. Idan ka ce kana jiran bugu ka wahala da sai an buga ake samu a gidan damben dan malikin muta Argungu ba ta raba ba, sai dai kasa ta raba. Tsakanin Jamus ne da kudu ake wanda shi ba daɗi. La haula fi zatillahi a tabbasiru duka dutse da nasa za ta kai kallo. Wallahi ga ana wani uba idan kana da sanyi ko mace ko namiji ga magani ana zagayawa da shi.
Ga dambe nan dai.
Eh, masu sa hannu wando suna fashe-fashe. Eh, ga maganin nan an kawo sai na gaira Nura baban Nura, sarki baban laptop. A'a, ya bari ya sha magani ce. Gaskiya na ga shakka na garkuwar dutse ga dan buga kyauta dole a yi magana.
Kai, masu damban kuɗi na fa ku shirya, yanzu ba a yi mana wannan damban. Don haka fa kowa ya zo mana a filin nan. Amma wanda ya sa an ƙara da shi a damban kuɗi, to ya zo gaban fili ya ɗaura hannunsa.
Damban ɗan malikin muta Argungu tsakanin dutse dutse da ɓangaren kudu.
Mutum ya kama jiki ne.
Wasanni da ni da ga yana kuna gari da kaftin ya sa jan hula uba kai. Wallahi a kan da su mahori daga ɓangaren Jamus da Sokoto. Gashe ka kowa mai ƙarfi ne.
Same naman shanu.
Wallahi ga ne na ganin akwai haɗuwa lokacin da aka yi wani hari zuwa ga dogon nage, dogon nage ce ba da ni za a yi ta ba. Kawai ku je ku yi abin ku, Allah ba mai rabo sa'a.
Sai shi Dutse Dutse aljanin Ebola ya kai naushi mai kyau a haƙarƙari.
Ya kai shi zuwa ga Autan Basiru mahori a sake haɗuwa, a sake haɗuwa, faɗuwa guda ce.
Ga ana buɗewa ana rubewa. Babu kokuwa.
Allah Ubangiji ba mai rabo sa'a.
Babu kokuwa, ba gidan Sagalo ba ne.
Autan Basiru da nasu zaburo kai kallo, Allah ba mai rabo sa'a, gaishe ka.
Ga dambe nan dai.
Ka faɗa a dambe.
Wala uban da kai ga dabban nan. To wallahi ba abin da ce ko kuke yana sai. Wala uban da kai. A hadu mana gaishe ka sarki da hadisi sarki ku zagaya. A sake ciwa, a sake haka nan. Oge rashin wallahi sabuwar shekara sabon dambe ba za a raba ba a gidan damben ɗan malikin muta Argungu. Sai dai ƙasa ta raba. Gaishe ka sarki baban Lafto. Nura baban Nura. Magana. Wala uban nan ta gani an raba rana. Wallahi an raba rana a haɗu. A sake haka nan mana. A sake haka nan mana. A sake haka nan mana. Gaishe ka. Gaishe ka abin da rude. Gaishe ka. Gaishe ka. Gaishe ka a ta basiru.
Mai gaisuwa ne.
Eh, suka ce an kawo gaisuwa, an kawo gaisuwa ne.
I.
Ranke da ka ya kawo gaisuwa wurinka.
Yawa.
Eh, wala uban nan kai. Wallahi gaban na gura wanda saboda san ba shi za a yi ba.
Yawa, bari a ɗan sha ruwa kai, kai, kai.
A sha ruwa a gaishe ka.
A sha ruwa.
Gaishe ka.
Sha ruwa yanzu a koma.
Ta sana'o.
Kai da ka kai da kayanka. Ko na ka saba sama za su ji tsoro. Ta gaban da na dawo. Ai hankuri, ai hankuri, akwai bego.
Ga damben nan da ya taka tsakanin ɗan daban Abba ɗan Isa
Shi gogo.
Gaishe
Kasa daga
Ya ji
ka ɗaya
ɓangaren shi ne
rauni, ya ji rauni.
amma uwa ɗan sando.
mai hular saƙi a kansa, shine mai gajeren wando bula, shine daga ɓangaren
Ga dabban da kuma tsakanin wa mai ƙarfin ɗan Ali da shi da ɗan daba Isa Kasa.
mai ƙarfin ɗan Ali shine mai gajeren, shine mai dogon wando bula, shine daga ɓangaren
Na nesa ka zaburo ka kallo targaɗe kariya Ubangiji Allah ya kare. Faduwa Ubangiji Allah ya kawo ta amma kuma a tashi kai.
Ina.
Arewa Jamus.
Wallahi masu damban gasar gyara wannan dabba idan wani ya gani da wani bai gani ba. Mai ƙarfin ɗan Ali daga ɓangaren wato Jamus ne suka buga wannan dambe.
Amma kudu su ba da da canza.
Targaɗe kariya Ubangiji Allah ya kare, faduwa Ubangiji Allah ya kawo ta amma kuma a tashi a kai. Da nesa ka zaburo kai kallo gaisuwa ga ɗan shuwa ga damban nan da ina gana ana babatawa.
Kuda a da
Targaɗe kariya Ubangiji Allah ya kare, faɗuwa Ubangiji Allah ya kawo ta amma kuma a tashi a kai. Gaishe ka ɗan da bai Isa Kasa, gaishe ka, gaishe ka, a sake zuwa mana idan ka shekara tana bugu ka wahala, a sake yin haka nan, a sake yin haka nan, a sake yin haka nan, sama 1000 ƙasa 500.
Wai ga baki na kana ganin baki ne fa.
La hawla fi sha'atin lahi.
Ga baki na kana gani.
Idan ka shekara tana bugu ka wahala bisa buga ake samu fa.
Ga da bai.
Wallahi sai buga ake samu. Idan sai ya kai mako ina ka zo akwai maganin sai. Wala uban nan kai ana wahala wannan dambe wallahi ana ciwa, ana ciwa, ana ciwa kai gashe ka da ƙarfi da Ali, gashe ka dan daba Isa Kasa. Wala uban nan kai gashe ka dan daba, gashe ka dan daba, sama 1000 ƙasa 500.
Ba
Wala uba wato Alhaji Audu wani ko ba shi ya yi wani.
Oda, oda. Oda. Rana auduga ‘yan hanji. Hai! Buga dambe ne. To, daga wannan yan baki sa, daga wannan ne
Ga damben nan dai.
Alo.
sunan Ali ɗan daban Isa Kasa. Daga wannan za a shiga damben kuɗi wanda aka yi kwana 3 ana alƙalanta maku ana samun ruwa na sama rahama daga Ubangiji, kuma kullum da ma muna son rahama daga Ubangiji ta lulluɓe mu. To ga damben nan, to ga damben nan, to ga damben nan.
An ce maka ga baki ne, ni inda ni na an gama wallahi.
Gaba wallahi sama 1000 ƙasa 500. To shi kenan ka riga hannunka haka nan idan ka samu abokin damba sai kai damban. Eh, ka bari a gama damban. Wallahi ga sabon gundumi na ya kawo gari. Wanda bai san sabon gundumi ba daga ɓangaren goma ɗa ga nan ya kawo gari. Gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka ɗan daba, gaishe ka ɗan daba, gaishe ka ɗan daba, gaishe ka ɗan daba. Wala uban nan kai. La hawla fi sha'atin lahi.
Wata lawa shagon yeza shagon Basiru kalan baki jiya.
Wallahi, wallahi, wallahi gani ana fafatawa.
Eh, shagon Basiru.
Na nesa za mu kai kallo idan sai ya kai ma ko ina gani ana zagayawa da maganin lahi ana sara sara gaishe ka. Kula uba kai. Ku jaye daga ba.
Musulun, Musulun, Musulun autan ɗan digiri da ɓangaren kudu, inda zai taka damben ₦50,000 tsakanin shi da Dogon Dage Awo, sabon gundumi na ɓangaren Gurmaɗa. Na hango Rabe Bahagon Ebola na baya shawara, yana gaya masa cewa sai ya kama jikinsa, sabon gundumi ba kanwan lasa ba ne, hatsabibi ne. Bayan ya gama baya shawarwari, Rabe ya yi kamar bai baya wata shawara ba.